Cewa kuma suna da girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ta fuskan kasancewarsu laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadithin da Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya fitar, kuma hadithi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku nisanci wasu abubuwa guda bakwai waɗanda suke halakarwa. Waɗannan abubuwa guda bakwai su ne abubuwan da nake so mu ji su a taƙaice, sannan kuma mu nisance su domin kan mu faɗa wa halaka, don Allah ya umarce mu da mu yi riko da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi a yayin da yake cewa wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ijtanibu as-sab'a al-mubiqat. Ku nisanci wasu halaye, wasu ɗabi'u guda bakwai wanda suke halakar da mutum. Ma'anan halakarwa shine su nisanta shi da aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sai suka ji abin babba kamar yadda yake babba ɗin ne da gaske. Suka ce ya Rasulallahi, wa ma hunna? Waɗanne ne waɗannan abubuwa guda bakwai waɗanda idan mutum ya aikata suke halakar da shi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawo na farko, ya ce shine ashirku billahi. Ashirk, mutum ya haɗa Allah da wani. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawarin duk wanda ya haɗa shi da wani a cikin bauta ba zai taɓa karɓa masa ba, ba kuma zai yafe masa ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Da haka duk wanda ya mutu yana ma Allah shirka, wannan halakakke ne kai tsaye, ba shi ba aljannan Allah. Ya Allah, ka nisanta mu da shirka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na biyu shine as-sihr, yin sihiri ko zuwa wurin mai sihiri. Mutum ya zamto shi ke yin sihirin, bala'i kan bala'i. Mutum ya zamto shi ke zuwa wurin mai sihirin, ya halaka halaka ta asali. A wani wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ata arrafan aw kahinan wa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya taka da kafarsa ya je wurin dan duba ko boka wanda zai bashi wani surkulle ko ya duba mishi wani abu ya gaya mishi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya kafirce mu abin da aka saukar ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Alqur'ani. A wata riwayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a karɓi sallarsa ba na kwana 40, kuma sallah ita ce abu na farko da za a yi hisabi akan ta ranar alkiyama. Don haka duk mai zuwa wurin boka ko dan duba ko mai sihiri ko shi yake sihirin, da nassin hadisa na sallallahu alaihi wasallam, nan mutum halakakke ne, ba shi ba aljanna. Allah ka shiryar da mu. Sai na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu wa qatlin nafsil muharrama, shine kashe rai wanda Allah ya haramta a kashe ta, ya zamto an tafiyar da rayuwanta. Manzo Allah subhanahu ta'ala ya faɗa cikin Alkur'ani na cewa man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. Wannan kashe rai din ya shafi mutum ya sa makami ya harbe, bindiga ya harbe wani, ya sa daba ma wani makami ya kashe shi. Ko kun san cewa kashe rai ya shafi zubar da ciki a lokacin da Allah bai yadda a zubar da shi ba, ko ba da dalilin da Allah bai yadda a zubar da shi ba? Wannan yana cikin halaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, don haka mu nisance su. Na huɗu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aklur riba, shine cin riba, wanda a yau ake canza musu suna, a kira wanda suna interest, a kira shi da suna profit, kuma duk ƙarya ne. Duk abin da aka samu na riba a kasuwa a duniya, ka fara tuntuɓar musulunci ya gaya maka ya yarda ko bai yarda ba, in dai kai musulmi ne na ƙwarai. Lokacin da ka ji an ce wannan abin Allah baya so, kar ka ƙirga me za ka rasa na naira, kar ka rasa imanin ka garin neman duniya. Riba, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi, ya yi shela cewa yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana shafe albarkan duk dukiyar da akwai riba a cikinta, ko an tara damman kuɗin albarka ba zai zauna ba. Amma duk abin da yake na halal ne yana yin albarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, Allah ya faɗa cikin Alkur'ani cewa duk wanda bai daina cin riba ba, Allah ya ce fa'adhanu bi harbin min Allah. Allah yana shelanta yaƙi tsakanin shi da mai cin riba. Yaƙi, Allah zai sauko ne a yaƙi da shi, ai ba sa'an ka ba ne, yafi ƙarfin nan. Ka manta rashin lafiya rundunar Allah ce da zai iya turo ta ta yaƙe ka, ta raga-raga da lafiyarka. Ka manta talauci rundunar Allah ne, ka manta tsoro rundunar Allah ne, ka manta makiya rundunar Allah ne. Allah yana iya amfani da iskar da kake shaƙa ya sa cuta a jikinka, ba wanda ya sai ce ba za ka yi wannan cutar ba. Don haka dai tun da Allah ya ce zai yaƙi da mai cin riba, kar ka ci riba, shine zaman lafiya. Na biyar, aklu malal yatim, cin dukiyar maraya. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin suratin Nisa yana cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Lallai waɗanda suke cin dukiyar maraya akan zalunci su sani da wuta balbal suke ci ma cikin su, kuma da sannan Allah zai kona su a wuta wanda take mai ruruwa. Da haka karka ci dukiyar maraya, domin cin dukiyar maraya musiba ne, bala'i ne, halaka ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Na shida, at-tawalli yawm zahaf, shine guduwa daga filin yaƙi. A zo musulunci an kawo musulmai hari, ka juya ka gudu, kamar ka ba da dama a yaƙi addinin, a zubar da jinin yan uwanka, a kashe su, kai ba za ka taimake su ba, kai ba za ka taimaki addinin Allah ba. Duk wanda ya wannan, Allah subhanahu ta'ala ya faɗi cewa zai masa azaba. Ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fadhbutu. Allah ce idza laqitumul ladina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar. Kada ku juya ku ba su baya, ku tsaya. In sun kashe ku aljanna, in kun kashe su kun yi nasara, ganima duniya, aljanna lahira. Na bakwai shine wanda yau ya fi tsananin bala'i a cikin musamman social media, shine qadhful muhsanatil ghafilat, jifan mace katangaggiya da cewa mazinaciya, yar iska, fasika. To in ba kai kai fasikancin da ita ba, ya kai kashe da fasikancinta. Sannan idan abun da ta yi fasikanci ne, kai ma bayyanawanka fasikanci ne. La yuhibbullahu al-jahra bisu'i min al-qawl. Allah bai so a bayyana magana mara kyau. Idan ka ga mutum ya yi alfasha, je kai masa nasiha, je ka ja masa kunni. Idan kai hukuma ne, ka ɗau mataki ka tsaye da alfashan. Abin da Annabi sallallahu alaihi ya ce kenan. Amma bayyanawa a bainar jama'a kamar shelanta mutane su zo su yi wannan alfashan ne. Yan uwa, wannan hadisi yana da matuƙar fa'ida. Don Allah mai aiki da shi, mu nisanci abin da Allah subhanahu wataala ya hana, domin da nisantan Allah ake samun rahaman Allah, da nisantan abin da Allah ya hana ake samun rahaman Allah, da kuma riƙo da abin da Allah ya umarni ake samun aljanna. Ya Allah ka ba mu aljanna, Allah ka sanya mu a cikin bayinka na ƙwarai. Mu haɗu a wani hadithin ko a wani shirin na daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.